Wanda ya yi kidnapping ɗinsa, Kachalla Malani ko Mahani or what is his name? Government sun zauna da shi. Government has sat down with this terrorists to negotiate, just like the nonsense negotiation they've been doing in all the part of the north. Irin rubbish negotiation ɗin da ake ta yi da terrorists. The same guy was the one who kidnapped this general. Kuma da ya yi kidnapping ɗinsa, bai san ko waye ba ne ya yi kidnapping. Sai daga baya suka gane cewar a ashe ga wanda suka kidnapping. At one point, they were supposed to panic. Ya kamata irin su firgita su ce, "Kai, akwai matsala fa." But because mutanen nan, they know that your government have no balls. Gwamnatinku ba abin da za ta iya yi. Tunda su ke sponsoring ɗinsu, magana ta gaskiya kenan. Before ka zo nan ka zo ka aje jahilcin comment ɗinka, ka sani da cewar da ɗan gari akan ci gari. Na san da yawa za ku ce, "Ah, to ai you are working with the people kaza kaza, kana United States Army, waye mutu waye tashi, ai su ne suke wannan ɗin terrorism, waye mutu waye tashi." Ka gane, da ɗan gari akan ci gari. In ba da sa hannun 'yan siyasanku ba, politicians ɗinku a Najeriya, babu wani wanda zai shigo muku gari kai tsaye ya zo yana taya ku sponsoring abin da zai kashe ku, abin da zai hallaka ku. So ku fara yaƙan 'yan siyasanku, ku fara tasa su gaba tukunna. And when I say yaƙan su, I didn't say you should go and carry weapon before you misquote me. I didn't say that. Akwai yadda ake yaƙan mutane daban-daban. Your voice, your action, your reaction. When you stop listening to the bullshit they bring to you, when you stop listening to the excuses da suke kawo muku. Meanwhile, kuna ganin da cewar kullum suna budgeting kuɗi na security, suna kwashe su, su cinye kuɗin. Suna kwashe kuɗin su cinye ta, su saci kuɗin budget na security. So I was kind of like, how did wa'innan terrorists ɗin sun ka shigo gari, suka miƙa gawan a whole general, kuma suka juya suka koma, kuma there is no reaction? No reaction, nothing. Babu wani action. That's to tell you cewar idan har za a iya cinye general, a cinye mai tafiya, kai da kake street, da kai you haven't attained anything, you haven't seen anything. Kai ma you are just one of those numbers da za a irga if it finally happens to you. Yeah. That is why I'm calling on kowa da kowa. Know what to do. Know the right thing to do. Coming and attacking yourselves, kana attacking wancan just kawai tunaninku ko kuma ra'ayinku bata zo ɗaya ba. But you guys are saying you are fighting the same fight, but saboda views ɗin shi is different from your view. Kawai gaba ɗaya kawai kai watsi da shi. Akwai a lot of people a nan wanda views ɗina da nasu ba ɗaya ba ne. But guess what? Inda a ranku da gaske kuna son change, kuna son abu ya canza. Whatever my view is, abin da za ku kalli view ɗina da shi shine, what am I talking about? Is it something that affects us for real? Yes. Wannan kaɗai ma ya isa. Ko me zan faɗa, you don't even have to come for me because you know da cewar what I am saying, it is something that affects you, mostly you. Because ni directly ba wai yana taɓa ni ba ne, but indirectly it touches me. How is it indirectly touching me? Because we have families, that we look out for. I've said this several times. We have families over there in Nigeria that we look out for. We have people when we once in a while we look out for them too. Idan abu ya yi musu zafi. So you see, indirectly, an taɓa su za a taɓa mu. So kaga da cewar we are almost in the same page with you. But you are the one at the receiving end the most. You are the one who is vulnerable to being kidnapped at any time at a sace ka, and nothing would happen. Just like nothing happened to the past generals that have been stolen. You see? But these people, they know what they are doing, and they are not ready to stop. They are not ready to stop. I remember when we was raising, telling people cewa ana kawo mutane ana kiransu repentant terrorists. There is nowhere a terrorist repents. He will never repent. Forget it. A terrorist does not repent. He will keep doing what he is doing. So the best way is to put an end to this rubbish, not managing these things just because some people are making money out of it. Put an end to it. This thing is taking lives, ana kashe mutane, ana rasa rayuka every now and then. It might be you tomorrow. You don't know. And like I said, you can pray, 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 pray. Your prayer cannot solve anything. That's just one thing you need to understand. Cewa your prayers cannot solve anything without you doing something. That's just the fact. Wani ya ce min wai mu mun dogara da Allah, to daman da babanka ni na dogara. You know? Akwai mahaukata da yawa. Wallahi wai to mu mun dogara da Allah dan na ce addu'an ku ba za ta yi komai ba in face ba kun yi aiki ba. Wai su sun dogara da Allah. To ni da uwaka ko da ubanka na dogara? Ka ji iskancin bura uba da jahilci irin nasu. So jahilcin nan, wannan abun, we need to wash it out. We need to take it out. Wannan jahilci, ana jahiltan addinin nan. We need to take it out. But it is what it is. We always come out here and za mu yi chip in 2 cents ɗinmu. Because this is the only pressure that they want to see. Because if ba wai suna son su ga irin pressure ɗin nan ba, ba za su continue doing what they are doing ba. It's just crazy, but it is what it is. You understand? Allah dai ya kiyaye.